Sunana Naziru Usman Minista, shugaban ƙungiyar Dauda Grassroots Mobilization Network a da. Amma a yanzu na bar wannan tafiya din da sauran dukkan mutane ke jagoranci, tun daga mataki na jiha har zuwa ga na gundumomi har zuwa ga runhuna na zaɓe a wannan tafiya. Mun bar waccan tafiya ta Dauda, mun dawo mu hanyar gaskiya. Daga yanzu wannan ƙungiya da muka bari, wannan tafiya da muka bari ta Dauda Grassroots Mobilization Network ta koma Matawalle Allies Man, Matawalle Allies Network Man, bisa ga wasu dalilai masu yawa. Na farko, ban taɓa ganin ɗan siyasa a ce kana siyasa, kana neman jama'a, kana son a ce ka ci gwamnan jihar Zamfara, amma kana ko ka koma can wani gefe ka yi kwancinka, baka san halin da jama'a suke ciki ba, waɗanda kake ƙoƙarin ganin cewa ka jagorance su a 2023. Ban taɓa mancewa na taɓa magana da ya kira lokacin da ya samu na lokaci za mu yi mitin da mu da sauran shugabanni, ya ce min ba zai zo ba saboda yana gudun a ɗauke shi. Ku da ke neman shugabanci, amma ba za ku iya shigowa lokacin da jama'a suke buƙatar ganin ku ba, ku ce kai kana gudun a ɗauke ka, to su wanda a cikin jihar Zamfara kenan ka gani tun kafin a tai ko ina ka fi son ma kenan su su mutu. Bisa ga wannan, mun yi shawari da ni da sauran dukkan mutane ke jagoranci a jihar Zamfara, muka kai ƙarshen cewa za mu bar wannan tafiya mu goya mu mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle baya, ba don komi ba saboda dogon nazari da muka yi da ganin irin muhimman ayyukan da ya kawo na ci gaba a jihar Zamfara. Kowa ya san halin da ake ciki a jihar Zamfara, musamman ta fannin tsaro. Ya yi rawar gani kware da gaske ta hanyar sulhu, ta hanyar nuna ma wayannan mutane ƙarfin gwamnatinsa. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle abun da ya kama jihar Zamfara. Abu na biyu, kowa ya sani da ɗan talaka bai san roman demokuraɗiyya a jihar Zamfara ba, amma mai daraja gwamna yau hatta da mai turin baro a jihar Zamfara yana da mukami a jihar Zamfara domin ya samu abin da ya ci a matsayin shi ma ɗan jihar Zamfara. Baya ga wannan, mai daraja gwamna, abubuwan da ya na alhairi a jihar Zamfara, ba abun da za mu yi mashi ba mu bi shi da fata alhairi da bin hanyoyin da za mu bi mu ma mu saka mashi. Idan ka duba, akwai su maganu da suke yawo na cewa ɗan takara a waccan jam'iyya da mun kabaru wai zai iya biyan albashi na naira 45,000. Kai ka san ko ba a gaya mana magana ba, ka san ƙarya ce. Bisa ga halin tattalin arziki da Najeriya, ba ma jihar Zamfara ba, da ta hwada cikin halin harkar tsaro take ciki, ya za a ce ma ni zai iya biyan albashi naira 45,000? Kai ka san wannan magana ƙarya ce ake gaya mutane. Bayan wannan, ni na san maganar da suke yi na cewa idan Allah ya ba su gwamnati, mutanen da Matawalle yake ba ayyuka a jihar Zamfara sun yawa, za su rage ma'aikata a jihar Zamfara. Domin mi? Wai ta wannan hanyar za su bi domin su ƙara ma mutane albashi. Kaga duk wanda zai biɗi kashe gidan wani, to shi ko kafin ya kashe gidan wani, Allah zai kashe shi da ikon Allah. Mai daraja gwamna, tun lokacin da Allah ya ba shi shugabanci, babu ruwan shi da dan adawa, don bai kura dan adawa daga aiki, don da su an riƙe da mulki duk dan adawa da yanzu bai san inda zai sa kanshi ba. Amma mai daraja gwamna, bisa ga adalcin ya zura musu ido kuma yana biyan su albashi bisa kan kari. Baya ga wannan, su sani akwai mayan mutane daga ciki da mu aka kulle kullen duk da aka yi. Ina tabbatar masu ko su yi mu baya ga mai daraja gwamna ko in tona masu asiri. Domin mi? Bai yiwuwa kana tare mai daraja gwamna yana taimakon ka, amma kana koma gehe kana mai tukun gwila, kana fallasa shi, kana haɗin wasu abubuwa na sirri da ake yi da kai. Ban taɓa mancewa lokacin da women leader North West Zone ta zo ta PDP da shugaban jam'iyyar matasa na ƙasa gaba ɗaya, mun zarce wasu manya daga cikin muhimman mutane a cikin gwamnatin Bello Matawalle na cewa za su ba su goyon bisa 100%, kuma alhali har yanzu mai daraja gwamna da gwamnatinsa suna yi masu 19 ta arziki.
Bisa ga wannan, idan ba su bari ba, suka tuba, suka tsaye da ƙawahunsu wuri guda, za mu tona musu asiri ga mai daraja gwamna, kuma mu za mu yi maganin su da ikon Allah, don tafiya mu ba za mu yi tafiya da munafukai a cikin jam'iyyar mu ta APC ba, insha Allahu. Baya ga wannan, ina mai jaddada muku cewa da ikon Allah, da ikon Allah, yadda Allah ya ba mai daraja gwamna cikin sauƙi, zai koma cikin sauƙi da ikon Allah. Za mu zuba mashi ƙuri'u yadda ka san aljanu ka zuba su, insha Allahu. Baya ga wannan, ina ƙara jaddada ma al'ummar jihar Zamfara masu ganin cewa PDP na yi ansan gwamnati hannun Bello Matawalle, ku yi nazari, kun ga Bello mai daraja gwamna ya kama da wanda aka yi ansan mulki gare shi? Ka ba kanka ansa, ya yi kama da wanda kuka yi ansan mulki gare shi? Ba mai daraja gwamna ba, ko ni to takara, wallahi ina kada Dauda. Saboda idan ka duba jam'iyyar PDP ba ta da structure, kara zube ake tafiya, sannan su kansu kowa bai yadda da kowa ba. Za a yi meeting, a kira wanga ba a kira wanga ba, za a yi wannan a kira wannan ba a kira wannan ba, za a yi wannan a kira wannan. Ni na sani ana shan meeting, Ikira ya ce ba a kira shi ba, Wadatu Madawaki ya ce ba a kira shi, bai san abin da suke tattauna ba. Ya za a samu nasarar shugabanci kai wawware? Matsalar da PDP take jihar Zamfara, idan ka duba har yanzu ana kotu, ba a san ma ɗan takararta ba. Dauda ne, Shehu Ibrahim Shehu Idris ne, ba wanda zai ce maka yau ga ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarshen da jam'iyyar PDP, sai abin da kotu ta yi. Don haka mutane, ina kira ga mutanen jihar Zamfara su yi dogon tunani, su dawo su mara ma waɗanda suka rage, su dawo su mara ma mai daraja gwamna baya, domin ba don kun bai ci gaba da zuba muna roman demokuraɗiyya a jihar Zamfara. Ina mai tabbata muku da ikon Allah, kamar da na faɗi ɗazu, zan sake maimaitawa, za mu zuba mu mai daraja gwamna ƙuri'u waɗanda idan aka gan su sai an yi tsammanin ko aljannu na zuba su, da ikon Allah. Ina mai tabbatar muku da wannan. Sannan jama'a Zamfara, ina ƙara jaddada muku, ku sani mutanen da ke zaune a filin jirgi, mutanen da ke zaune a filin jirgi, ku sani suna da ƙuduri na cewa kun yi gine-gine za su tada ku idan wai har sun ansu mulki. Ku yi nazari. Mutanen Saminaka, ku sani akwai wajajen da suke cewa kun shigo wai za su anshe muku wajaje. To ku dawo mu hanya, ku hita batun waccan tafiya, ku dawo mu tafiyar gaskiya ta mai daraja gwamna, ba don kuma ba, domin mu haɗu tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, mu sake mai da mai daraja gwamna a karo na biyu in Allah ya so ya yarda. Ba gudu babu ja da ba. Ina mai tabbatar muku da ikon Allah, bisa yardar Ubangiji, yadda mai daraja gwamna ya samu mulki cikin sauƙi, Allah zai sake mai da shi cikin sauƙi da ikon Allah. Fatan mu ana a kowane lokaci mu dage da addu'a. Mun san abubuwan da ke gaban mu a yanzu, domin yaƙi ɗan zamba ne. Za mu bi hanyoyi cikin ruwan sanyi, da ikon Allah za mu sake mai da mai daraja gwamna a karo na biyu insha Allah. Allah Ubangiji shi ba mu nasara. Allah Ubangiji shi sake tabbatar muna da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, sake tabbatar muna da mai daraja gwamna ya sake dawowa a karo na biyu in Allah ya so ya yarda. Bisa ga wannan, ina ƙara jin daɗi da yanzu haka magana da ke muku, akwai ƙungiya guda 31 da muna nan muna tattaunawa da su, su ma za su baro waccan talalabiya da ta ja su insha Allah. Ba daɗewa ba su ma za su gaya ma duniya sun baro wannan tafiya, sun dawo ma tafiyar gaskiya ta mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa. In Allah ya so ya yarda, zai koma, zai koma, zai koma a karo na biyu in Allah ya so ya yarda. Allah Ubangiji shi mana jagoranci, Allah Ubangiji shi nuna mana mun raka mai daraja gwamna, mun sake raka shi shiga fara gwamnati a karo na biyu insha Allah.
Mai girma ciyaman, lokacin da kuka kai ma mai daraja gwamna ziyara a fadar gwamnati da ya karɓi ku, akwai wasu ɗaiɗaikun al'umma musamman da suka hito a kafafen yaɗa labarai na zamani cewa ai kai ba ma daga gidan Dauda kake ba, in ma ga gidan ka fito ba kowa kake ba, ka zo ne kama gwamnati ƙarya ko kuma mai daraja gwamna ƙarya, ba ma daga can ka fito ba, don haka baka san komai na tafiyar Dauda Lawal Dare ba da kuma ayari na jam'iyyar a PDP a jihar Zamfara. Me za ka ce game da wannan ƙarya?
To ai ka san ita shi ɗan adawa, duk lokacin da ka san sirrin shi, ka rabu da shi, ya rasa inda zai sa kai ne, komai yana iya faɗi a kanka. To kamar yadda suka faɗi, inda ba ta tsiya nake ba, ai ba za a hito hili a har a yi tallata a ce ba kowa nake ba.
Idan an ka ce ba kowa kake ba, kaga wani abu kake. Amma inda an ce wata nike, to ba ta nike ba. Su masu waɗannan maganganu su sani, inda har ba ta nike ba, ba za su damu ba. Sun san illa mun riga mun masu ita. Duk tsare-tsaren da muke ma Dauda, tun daga mataki na jiha har zuwa ga na gundumomi, mun riga mun kwashe ke abu mu kuma mun juya su ga mai daraja gwamnati Dr. Bello Muhammad Matawalle. To kaga dan su yi wannan magana sai da mu yi masu dariya. Kuma ni na san duk wanda ya ga wani na aiki jiki ya faɗi. Fata idan sun haɗi, to yan wasu kwashe zuwa asibiti. Amma wannan magana suke haɗi su ta su ta yi. Daman shi dan ada ba za ka raba shi da haɗin duk abin da yake so ya haɗi ba, kuma su gaba ta haɗi. Amma su sun san ta ciya muke, don inda ba ta ciya muke ba za su haɗi haka ba. Kuma kamar yadda mun kai musu illa yanzu, za mu sake musu wata nan da sati 2, za mu kwashe ke sauran jama'a da suka rage. Sai ya koma daga shi sai ɗan sai 'yan takara tai, daga shi sai 'yan takara tai da ikon Allah, daga shi sai 'yan takara tai. Hatta da 'yan takara da a cikin jam'iyyar PDP akwai wa'anda da ikon Allah ba za su yi takara ba kafin nan da lokacin da ya rage mana na zaɓe, insha Allah sai sun bi wannan tafiya, kujerun sun koma babu 'yan takara insha Allah.
Ta. Jimirin aiki sai Bagza, Bagza Super.
Injin oil, Injin oil,
Bagza Super. Bagza Super. Mai juye karkabar Bagza shi ne mai mai inganci.
Bagza Super injin oil.
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Bagza Super injin oil.
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Bagza Super injin oil.
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Bagza Super injin oil.
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Bagza Super injin oil.
Kuma mayin bai tsinkewa, haka zai tsobe da kaurin shi.
Bagza Super injin oil.
Masu motoci, Bagza Super.
Sai Bagza. Injin oil.
Keke NAPEP, Bagza Super.
Sai Bagza. Injin oil.
Indiyan babur, Bagza Super.
Sai Bagza. Injin oil.
Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Bagza Super.
Sai Bagza. Injin oil. Sai Bagza. Injin oil.
Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Bagza Super.
Sai Bagza. Injin oil. Sai Bagza. Injin oil. Sai Bagza.
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Bagza.
Bagza Super injin oil.
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Bagza Super injin oil.
Ya zo ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Bagza Super injin oil.
Man kafta shaidi man Bagza, wallahi yana da inganci.
Bagza Super injin oil.
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Bagza Super injin oil.
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da karfinka.
Bagza Super injin oil.
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Bagza Super injin oil.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, Baya hayaki.
Sai Bagza. Injin oil. Sai Bagza.
Bagza Super injin oil, Bagza Super injin oil.